إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan tsangaya mai albarka, muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mata albarka. Muna gode wa Allah da ya azurta mu da ita a cikin wannan jiha ta Gombe. Na daɗe ina bin karatu na wannan tsangaya mai albarka da ake yi lokaci mai ɗan tsawo, kuma na yi ta yi wa gwani Muhammad Awwal Yahaya addu'a da fatan alkhairi. Allah ya ji kan iyayensa da malamansa. Allah ya ji kan iyayensa da malamansa. Allah ya ji kan iyayensa da malamansa. Ana karatun ina tuna shekarun da muka yi muna zama irin wannan ana darasu a tsangaya, duka mun yi. Za a zo a zauna a yi darasu, an yi zaman tsangaya, a hoto, a yi tashe, a yi jadare. Duka waɗannan abubuwan da kuke yi mun yi su, ba abin da ba mu yi ba. Tsakani da Allah duka an zauna an yi su. A ɗauki rayuwa da gode wa Allah da tsarkake zuciya da jajircewa da kwatanta aiki da abin da muke karantawa, insha Allah rayuwa za ta yi albarka. Babu wani abin da ake nema dan an riƙe Allah aka riƙe Qur'ani ba za a samu ba, insha Allah babu shi. Ɗaukaka ta duniya da lahira to bayan Qur'ani take. Allah yana ɗaukaka mutane da Qur'ani insha Allah. Yanzu ai na wuce 'yan kasuwa da yawa a nan da 'yan boko da yawa irinmu da ma'aikata kala-kala, ma ba inda na tsaya sai nan. Har ma na wuce nesa na fita a can nace sai na dawo Bojude. Na dawo da tawaga ta gaba ina ce sai mun zo nan wurin. Ai albarka ce ta Qur'ani. Amma inda wani abu ake a nan ba Qur'ani ba, ai ba zan zo in zauna ba. Yawa, amma saboda mutuncin Qur'ani, inda ina zaune a cikin garin Gombe da zai wahala ne sati ban zo tsangayar nan mun yi karatu da kuma zai matuƙar wahala. Yawa, nakan tashi wani lokaci duk ƙasar da na je, to inda akwai tsangaya ko makarantun Qur'ani, duk da nake da time yalwatacce, to da yamma ko dare zan fita in je wajen na yi karatu tare da almajirai. Duk ƙasar da na je nakan je in zauna in yi karatu na Qur'ani da almajirai. Insha Allah, Allah ya muku albarka. Ina fatan wannan ziyara ce ta farko, amma insha Allah ba ita ce ta ƙarshe ba. Insha Allah, in Allah ya rayar da mu da tsawon kwana, ba ita ce ta ƙarshe ba insha Allah Ta'ala. Gwani, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Gwani namu, Allah ya taimaka, Allah ya taimake shi.
Kolo ne, Kolo ne dakta, kolo ne a gaban ku dakta, mu kolawa ne.
Alhamdulillah, ba komai. Amin, amin. Ai duk wanda ya riƙe Qur'ani babban mutum ne insha Allah Ta'ala. Duk wanda ya riƙe Qur'ani babban mutum ne. Wanda ya riƙe Qur'ani yake karanta, yake haddacewa, yake kwatanta aiki da shi, to ba mutum mai daraja a duniya irinsa. Kowane mutum a bayansa yake. Duk wata ni'ima takaitacciya ce, ni'ima ta alakar ka da Allah ta ce ta dindindin. Allah ya albarka, Allah ya biya bukatu na alkhairi, Allah ya biya bukatu na alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu waɗanda suka karantar da mu Qur'ani, Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ya haskaka kabarinsu. Wannan tsangaya ta mu, muna roƙon Allah Ta'ala ya kara mata albarka. Almajirai da suke karatu a wannan wuri, Allah ya kara wa rayuwarsu albarka, Allah ya haɗa su da alheri na duniya da lahira. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya azurta mu da aiki da abin da Qur'ani ke karantar da mu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu.